A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin rafi'u darajatul wadud kashful ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Allah ya sa mu dace. Yau zan zo in ba da sirri guda biyu. Sirri na farko akan aure da mallaka. Sirri na biyu kuma malamai wanda ba su da mustajab zan bayar saboda na yi wa kaina. Wa'yanda suke zuwa gun malamai suna aiki su ma ba sa samun mustajab. Duk ai rubutun da aka yi aka ba su, in sun yi amfani da shi baya yiwuwa. Duk abin da suka ɗauka suka yi amfani da shi baya yiwuwa. Sun je nan, sun je nan, sun je nan, duka an ba su baya yiwuwa. Don wa'yannan zan zo in bayar. In ka ji kai ma ko kana da mustajabu ka ɗauka ka yi, abun ƙaruwa zai yi, ba raguwa ba, ƙaruwa zai yi. Saboda haka ne. Idan shekarunka 20 ko shekarunka 30 ko adadin shekarunka, za ka je ka nemo bishiyan aduwa. Ƙayoyin aduwa, amma ƙayan da ya bushe, kar ka ɗauko ɗanye, ɗanye bare yi ba. Ƙayan da ya bushe a jikin aduwan, za ka ɓalla, ka tattara, ka tara, ka tara, ka tara har ya kai adadin shekarunka. Ko kai namiji ko na mace, kowa ma zai iya amfani da shi. Idan ka ciro su, in shekarunka 30 ka ciro guda 30, in shekarunka 25 ka cire 25. Ka kawo gida, ka nema turmi ka saka su a ciki, ka daka a hankali. Ka daka, ka daka, ka daka, ka daka, ka daka, ka daka, ka daka. Ka tabbatar ya daku dai, wanda za ka iya samun gari kaɗan a ciki, sai ka tankaɗe da rariya. Ka cire tsaki-tsakin ka tankaɗe, zai zama gari ai mai laushi. Ko rabin cokali ne sai ka sa a kofi. Ka nema nono ɗanye, ko na shaniya, ko na rago, ko na akuya. Ɗanyen nono, ɗanyen nono, kamar ƙananan kofin shan shayin nan ɗaya. Sai ka saka wancan garin magani da ka daka, garin aduwan nan da ka daka, ka juye a ciki, ka kaɗa shi, sai ka roƙi Allah. Komai fa sai ka roƙi Allah. Komai fa Allah sai ya ce mai kun tukunna abun zai ce fa yakun. To ka roƙi Allah, Allah ina zuwa gun malamai, suna rubuta min sunayenka masu tsarki, ina amfani da su. Ni ba na iya ganin mustajab. Allah ka bani mustajab, itacen nan ka bani mustajab. Sai ka sha. Sauran wanda ka tankaɗe ba akwai tsakin ba, sai ka juya a baketi ka zuba ruwa daidai na wankanka ka rufe. Ya kai awa 1 ko minti 40 sai ka shiga bayan gida, shi ma ka roƙi Allah ciki sai ka yi wanka da shi. Ka kwanta, in gari ya waye, ayyukan da aka yi maka a baya in akwai na gaske ciki za ka ji wani abu ya tashi. In babu, ka je gun malamin da ka yarda da shi ka ce ya ma aiki. Mustajabu ne. In malami ne ma kana yin addu'a, addu'an ka baya ci, in ka sha wannan Allah da in ka sake roƙi Allah da abu zai yi. Babu ma shakka ciki, ko ka yarda da shi ko kar ka yarda zai yi. Sai dai in baka yi shi yanda na faɗa ma ba. Bayan wannan, na macen da ta yi shekara da shekaru an ce tana da baƙin iska, an ce tana da wannan, an ce tana da aljanu guda bakwai, an ce tana da aljanu 19, an ce kaza kaza. Ka san mutum ya yi ta maka aiki, ya kasa samun bakin zaren sai ya ce akwai aljanu bakwai, akwai aljanu kaza, sai an yanka baƙin akuya, sai an yi kaza. Duk wannan ka bar shi, shirme ne. Tabbas aljani yana hana mace aure ko namiji aure, amma ba ta haka ba. Kina so ki aure ko kina so ki kama namiji, akwai dabban da ana kiran shi dage. Ko da yaushe za ka same su su biyu suke yawo, na mace da namiji. An ce suna kishi, kuma gaskiya ne suna da kishi. Za ka je gun masu siyar da irin fatan namomin daji. Abin da ya sa za mu bayar, ni ba wa'azi nake ba fa. Bayar da magani don Allah nake yi. Idan ka ɗauka shirka ne wa kanka, idan baka ɗauka wa shirka ma wa kanka, ni babu ruwana, ni dai na san baran baka abun da zai cutar da kai, ba zan kuma baka abun da zai kautar da kai ba. Dan ban ce kar ka yi sallah in ka yi magani na ba, ban taɓa gaya kowa ba. To ka ce shirka ko kar ka ce shirka ya dame ni ne? La salamata minan nas. A Bani Isra'ila, Annabi Musa alayhi salam, mutanen Bani Isra'ila sun ƙi su bi shi. Fir'auna da makamancinsa sun ƙi su bi shi. Daga baya kuma mutanen garin ma suna zagin shi. Shi kuma kalamar Allah, shi da Ubangiji suna magana. Kalamar Allah Musa. Sun je, ya je Duri shi na kan wannan dutsen, suna magana da Allah, sai ya ce wa Allah, to ni mutanen Bani Isra'ila sun ƙi su bi ni.
Ga kuma suna mun ɗaci-ɗacin magana, suna gaya mun abin da bai kamata. Ni yanzu kawai su daina mun magana, su daina, tunda sun ƙi bi ni, su daina gaya mun ɗaci-ɗacin magana da irin ɓatancin da suke a kai. Sai Allah ya ce wa Musa, "La salamata minan nasi." Mutum ba za ka tsira ga 'yan adam ba. Saboda me yasa? Ni da na halicce su, ni da na halicce su ma ba su bar ni ba, balle kai da suke ganin ka. Musa ya ce, "Ta yaya kai ma ba su bar ka ba?" Ya ce, "To ka duba mu. Idan an yi rana da yawa, mutane za su ce, 'Kai, zafin ya yi yawa.' Ya ce, "Ranan fa ba su suke yin kansu ba, ni Ubangiji ni nake ce musu kun tukuna su ce fa yakun." Musa ya ce, idan an yi sanyi, sanyin ya yi over, mutane za su tashi su ce sanyin na ya takure mu, wallahi takura kaza kaza. Ai to ba su suka yi kansu ba, ni nake ce musu fa ku yi fa sai su yi. Idan an tsara hadari, idan iska ya tashi, shi ma za su ce iskan nan ya takure mu. Ba iskan nan yake yin kansa ba, ni nake ce Asarafilu ka yi kaza. Tukuna Asarafilu zai ba da umarni. Yake to Musa, abin da na saka kawai ka yi shi, 'yan adam ba za ka tsira da su ba. To shi yasa in ka yi mun ɗacin magana, shirme kai, ni ba da lokacin sauraron ka, ina aiki. Ba da lokacin sauraron ka, ko ka so ko kar ka so. In ka so ka ji, in ka so ka bari, babu lalle babu dole. Na wuce wannan wurin. Hajiya, na ji magananki, na gode. Zan ringa ba da lamba. Saboda kin ce akwai masu damuwa, akwai waɗanda suna da damuwa. Ringa ba da lamban waya, zan ringa bayarwa insha Allah. In Allah ya yarda zan ringa bayarwa. Na ji. Sannan muna gaishe da mutanen Maiduguri. Muna gaishe da mutanen Maiduguri, musamman ma'aikatan. Suna mana ƙoƙari sosai. Allah ya biya. Kiran suna ne ba ma yi. Suna mana ƙoƙari sosai. Sosai sosai, suna taimaka sosai. Ba mu sa su ba ma, su suke yi da kansu. To haka ake so. In kana bin Allah, Allah ba zai bar ka ba. Allah, mun gode, mun gode. Gwamnatin Maiduguri gaba ɗaya mun gode. Allah ya saka da alheri. To, in ka samu fatan dage, fatan namiji da fatan na mace, yanda za a bambanta ma zan gaya maka, kar ka je gun masu magani su haɗa maka shi. Ɗayan za ka gan shi ruwan toka, namijin shine baƙi wul har yana shining gashin shi. Na mace ruwan toka ne gashin shi, ba sa kama. In ka ajiye su kusa da juna za ka bambanta. Wannan sai wanda ya sani ne zai gaya maka. Su biyun za ka manna su a jikin juna, amma kafin ka manna ka ce, "Ni wacce kaza, ina so zuciyana da zuciyan wane ya haɗu kamar yadda na haɗa wa'annan abu biyun, zan zo in ƙona. Ina so na ƙona wannan abun, duk yanda za a yi nan da awa 24 wane ya neme ni da gaggawa ya yi min maganan aure." Sai ka tofa tsakanin su su biyun, yawun ke shiga tsakanin su su biyun, sai ka manna su, sai ka saka a wuta. In ya fara hayaƙi sai ka yi hayaƙi da shi. Ko ki yi hayaƙi da shi, ki tabbatar kin yi hayaƙi da shi, hayaƙin ya shiga jikinki sosai. Sai ki tashi ki tafi. Awa 24 da kika saka ciki dare da rana, su ma su biyu ne. Wannan ma su biyu ne. Kai ma kana so ku biyun ku haɗu, ko kuma ke ma kina so ku biyun ku haɗu. Sirri nan da nake bayarwa ba wasa bane ba. Sirri ne na fahimta wanda an yi su kuma yayi. In ni ka bani kuɗi in maka sai ka biya ni, kuma ni ma wannan zan maka. To ka yi wa kanka mana. Ki yi wa kanki mana. Idan ka saka a wuta ko kika saka a wuta kika yi hayaƙi da shi, sai ki tashi ki tafi shi. Idan kina son mallaka ne, kina da miji amma baya ganin ki, yana gani nan waje, ya daina gani nan waje, wannan tokan za ki haɗa tokan sai ki saka a mai, a mai, kowane kalan mai, sai ki ringa shafawa. Ba za ta ƙara ganin wata mace a waje ta so macen fiye da ke ba. Ba zai yiwu ba ma. Ban ce ba zai aure ba fa, amma ke kam ke ce na ɗaya, kuma in kin shafa kwana 7 ya isa. Ko kuma ka shafa kwana 7 ya isa. Sirri ne, babban sirri. Allah ya sa mu dace. Abin da so in bayar yau. Wannan na yi magana akan kaucin mangoro. Zan bayar da shi a bidiyo na biyu, don bidiyon ba masu sosai. Ba masu sosai. Lamban zan bayar 08066916791. Kuma ko ka sa 08141943486. Allah ya sa mu dace. Mama, to na ba da lamban fa. Ba komai.